اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها بعدد ما أحاط به علمك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام على سيدة فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا زوجة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أم الحسن والحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Fatima Munir ‘Yan Shuni daga dandalin matasan harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Kamar yadda 'yar uwata ta gabatar cewa zan yi magana ne akan, zan kawo kaɗan daga cikin hadisan da aka ruwaito daga Maulati Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Zan kawo kaɗan daga cikin hadisan da aka ruwaito daga gare ta. Hadisi na farko yana cewa an ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin siffanta Allah maɗaukakin sarki tana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fara samar da komai ba tare da amfani da komai ba, sannan ya ci gabantar da abubuwa ba tare da yin amfani da wasu abubuwan ba. Ya gina samuwa da ikonta, ya gina samuwa da ikonsa, ya ci gabantar da ita yadda ya so ba tare da yana buƙatar komai ga hakan ba, kuma hakan ba zai amfane shi da komai ba face tsayuwarsa kan yadda ya tsara hikimarsa da biyayya ga hadafinsa da kuma dokokinsa, da bayyana hadafinsa da kuma dokokinsa, da bayyana ikonsa, da yin hidima ga halittunsa, da ɗaukaka kiransa. An ruwaito da hadisi daga Maulati Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa mai yawan karanta Suratul Rahman da Suratul Waqi'a da Suratul Hadid za a kira sunansa a cikin mala'ikun sammai, yana rayuwa da su a cikin Aljanna Firdaus. Hadisi na uku yana magana akan cewa wani mutum ya aika matarsa a wurin Maulati Zahra salamullahi alaiha ta tambaya masa shin shi ya kasance a cikin shi'arsu ko a'a. Sai Sayyida ta ce, in ka kasance kana aikata umarninmu, kana barin abin da muka hana, to lallai kana cikin shi'armu. In ko ka kasance baka hannuwa da abin da muka hana da aikata abin da muka umarta, to lallai kai ba shi'armu bane, ma'ana kai ba magoyin bayanmu bane. An ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana cewa a cikin haƙƙin uwa, ka lazumci ƙafafunta, wato ka girmama ta, domin aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwanta ne. An ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa idan Allah ya so bawansa sai ya jarabce shi, idan bawan ya sa juriya sai ya ɗaukaka shi, idan kuma ya aminta da jarabawar sai ya zaɓe su a cikin zaɓaɓɓun bayinsa. Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana cewa fara'a ga fuskar mumini na wajabta wa mai yin ta shiga aljanna. An ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa a cikin karrama mata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa mafi alkhairi a cikin ku su ne mafi karrama matansu. An ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa abubuwan da ta fi so a cikin duniya abu uku ne. Na farko, karanta littafin Allah maɗaukakin sarki. Na biyu, kallon fuskar mahaifinta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na uku, infaki a tafarkin Allah. Hadisi na ƙarshe yana magana akan cewa kar bawa ya zargi wani ɗan uwansa face kanshi, wanda ya kasance ya kwanta barci Wanda ya kasance ya ci abinci kuma ba tare da ya wanke hannunsa ba ya kwanta barci, duk abin da ya same sa daga gare sa ne. Ma'ana, kar bawa ya zama cewa ya ci abinci da dare kenan, ya ci abinci da dare kafin ya kwanta barci kuma bai wanke hannunsa ba, duk abin da ya same sa kar ya zargi wani ɗan uwansa, daga gare shi ne. Madogara: Mi'atu Ahadisu Fadima Zahara salamullahi alaiha. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.